Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da mutuwar Aishatu Bawa. Wace ce Aishatu Bawa? Wata shahararriyar 'yar TikTok ce wacce an ce ta shahara wajen yin raye-raye a cikin manhajar TikTok. Duk da yake daga bisani bayan mutuwarta, wato abin da ya bayyana namu a gare ta, bidiyon ta ne wanda take karatun Alƙur'ani. Hakan ce ta sa naga ya kamata mu yi nazari game da wannan batu, kuma mu faɗakar da sauran waɗanda ke baje kolin tsiraici a TikTok da waɗanda suka ɗauki TikTok a matsayin wata hanya ta neman suna da neman shahara, saboda haka suna iya aikata komai. To amma kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda muka sanar da ku a baya, mun fara gidauniya ta taimakon marayu. Muna shirin samarwa da marayu da waɗanda suke kamar marasa lafiya abin da za su ɗan hidimtu, wato su yi kansu hidimar sallah. Muna sa ran siyan abin yanka, mu raba musu nama, mu raba musu abinci, domin yadda kowa ya samu farin ciki su samu. Kawo zuwa yanzu, daga shekaran jiya zuwa yau, an samu tallafin kuɗi kimanin 100,000 da 'yan ɗoriya, sun kai kimanin 100,000 kamar da goma, waɗanda 'yan uwa suka ta tura. Ko a jiya wani ɗan uwa ya turo ₦30,000, da wasu da suka turo kuɗaɗe suna ta shigowa cikin account ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara kwaɗaitar da 'yan uwa akan lallai ne idan Allah ya horewa mutum, ya yi ƙoƙari ya gina wa kansa wani alkhairi wanda wannan alkhairin zai riƙa zuwan maka kana raye da bayan mutuwarka. Idan muka duba halin da muke ciki a Najeriya, ina mai tabbatar muku tun gabanin a shiga wannan matsin mutane sun fara ɓaci layyar, bayan kasancewar ba kowa ke da halin yin layya ba saɓanin da. To wanda ya layyan ba, abin ya zama kamar zaɓe, sai ka ga wani mabukaci ne an hana shi, an tafi ana ba wanda yake ba wai mabukaci ba ne, kamar gasa gasa. Ina mai tabbatar muku akwai marayu da yawa idan sallah ta zo sai dai su ga ana ci. To ire-iren waɗannan muke so insha Allahu ta'ala za mu yalwata musu a cikin wannan sallah ɗin. Da haka muna cikin goman ƙarshe wacce ayyukan alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, babu wani lokaci, wato wani wasu kwanaki da ayyukan alkhairi Allah ya fi son aikin alheri a cikin irin wannan goman ta farkon watan Dhulhijja. Da wannan nake kwadaitar da mu akan waɗanda Allah ya horewa su tallafa wa marayu a cikin wannan gidauniya da muka yi. Ga asusun bankin mu nan a rubuce kamar haka: account na farko Jaiz Bank, Abubakar Zubairu,
000 43 23 691.
Ga kuma asusun na First Bank, shi ma ga lambobin nan kamar haka, ko da yake sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 a 2019 25 44 12. Waɗannan su ne asusun waɗanda ta cikinsu za ku iya sakawa marayu tallafinku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sami tarayya a cikin ladan gabaki ɗaya ni da ku. To bari kai tsaye yanzu mu shiga wannan batu na mutuwar yar TikTok Shatu Bawa, wanda a ciki za mu fito da fa'idoji da darussa waɗanda ya kamata a ce mutane sun ɗauka game da mutuwar wannan baiwar Allah. Wannan ita ce Aishatu Bawa ko kuma Shatu Bawa, kamar da muka sami hoton yana yawo a shafukan sadarwa na zamani. Idan muka duba nan zamu ga wannan shine hoton shafinta na wato ko TikTok. Wannan shine shafinta mai suna @ShatuBawa. A Shatu Bawa tana da mabiya da yawa. A lokacin da na sami hoton tana da kimanin mabiya 14,200. An samu mutum 3,000 sun yi likes na wato ko bidiyoyinta. Sannan akwai waɗanda suke following ɗinta kimanin mutum wato ko 33. Na duba cikin wannan shafi na Aishatu Bawa domin in ci karo da bidiyoyinta, amma kuma ban samu ba. Sai na samu cewa TikTok sun rubuta saƙon cewa mai amfani da wannan wato ko shafin kwata-kwata bai saki kowane bidiyo ba. Suka ce, "This user has not published any videos." Mai wannan amfani da wannan shafin bai saki kowane bidiyo ba. Ga dukkan alamu bidiyoyin an goge su bayan mutuwarta. Duk da yake a TikTok ɗin akwai wani sako da muka samu wanda yake ishara da cewa ba a goge bidiyoyin ba, wataƙila ya faru tun gabanin a goge ɗin. Wanda wata baiwar Allah take bayanin cewa ma an sace wayar Aishatu ko kuma Shatu Bawa a wajen makoki bayan mutuwarta. Kamar yadda kuke gani a nan gurin nan, wani wato ko bidiyo ne da wata ta ɗora a shafinta na TikTok, tana jajantawa, tana mai ta ɗora waƙa ne akai, tana mai kira da a je a yi reporting na wannan shafi domin TikTok su rufe shafin kasancewar an sace wayar tata a wajen ta'aziyya. Ga ɗan rubutu nan da kuke gani a gicciye, an rubuta cewa dan Allah 'yan uwa kowa ya taimaka ya report ɗin account ɗin Shatu Bawa. Allah ya yi mata rasuwa, wayar ta masu zuwa ta'aziyya sun sace, bare 'yan uwanta su hau su rufe account ɗin na TikTok. Mu taimaka mu yi, Allah zai sa TikTok su rufe. Wannan shine kiran da mai wannan rubutun ta yana a rufe wato ko shafin, wato aje a yi reporting ɗin shafin TikTok na Shatu Bawa domin a rufe wato ko ainihin wato ko TikTok su rufe bidiyoyinta, dan tana gudun kada abubuwan da wato ko Shatu Bawa ta yada ya ci gaba da yaɗuwa. Da dukkan alamu Shatu Bawa Ta cika shafinta da bidiyoyi na raye-raye da wasu bidiyoyi da bai dace a gani ba. To duk da yake an goge bidiyoyi ɗin, na ci karo da wasu 'yan bidiyoyi waɗanda ba su munana irin munana da sauran 'yan TikTok suke ainihin wato ko yaɗawa ba, kamar irin waɗannan. Bar in sanya muku wasu daga ciki, inda wata bayan rasuwarta ta ɗauko ta sa, tana ganin su za ta iya zaɓowa saboda su ne ba su munana ba, ba za su iya bayuwa ga cutar da ita ba, duk da yake ta mutu a wajen ita wadda ta saka bidiyon. Amma mu a wajen mu, yanayin da Shatu Bawa take a cikin bidiyo ɗin shi ma kansa bai dace a yaɗa ba, domin shi ma yana iya janyo mata wani abu mara daɗi a kabarinta. Shatu Bawa ta mutu ba tare da ta ɗauki dogon lokaci tana jiya ba, ta mutu ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bayan ciwon ciki da ta yi na kwana ɗaya kacal, kamar yadda wata ta sanar a shafin wato TikTok ɗin. Bari in sanya muku jawabin ta ku saurara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan baiwar Allah da kuke gani account ɗinta ana Aisha, ta riga mu gidan gaskiya sakamakon ciwon cikin kwana ɗaya. Allah sarki Aisha, ya Allah ka yafe mata, ya Ubangiji ka yafe mata kurakuranta, ka sa aljanna ce makomanta, Allah ka karɓi bakuncinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka wannan baiwar Allah ta sanar da mutuwar Shatu Bawa da kuma dalilin rasuwarta bayan wato ko Allah ya mata rasuwa da ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan muka duba ƙasan wannan bidiyo, za mu ga an yi rubutu ana magiya da ai gaggauta yin reporting ɗin shafin kamar da waɗancan suka yi, ai reporting ɗin shafin madadin a riƙa comment, domin TikTok su gaggauta wato ko goge shafin. Za mu ga an rubuta cikin harshen Turanci cewa, "Please, if you are on TikTok, please help us and report Aisha's account." Dan Allah in kana TikTok ka taimaka kai reporting ɗin account ɗin Aisha instead of any going under her posts and commenting. Madadin ka riƙa bibiyan bidiyoyinta kana yin comment, please let's do this for her. Dan Allah mu yi mata wannan. Gashi nan dai suna ta magiya da ainihin wato ko ai reporting ɗin shafin Aishatu Bawa ko kuma Shatu Bawa. Abin tambayar anan shine, me yasa suke so a yi reporting ɗin shafin? Shine dan a shafe shafin daga wato ko manhajar TikTok. Wannan gaba ɗin zamu yi magana akan ta daga baya insha Allahu ta'ala. Baya ga haka, sun saki wani bidiyon ta wanda shine kadai yake yawo yanzu a cikin bidiyon ta. In ma da wasu, to sun fi yaɗa wannan, wanda a cikin sa ga ta nan kamar yadda kuke gani tana sanye da hijabi, tana bin muryar karatun Sudais, Sheikh Abdulrahman Sudais, tana yi, gashi nan ana jin tana karanta suratu Sabbih. Wannan shine alkhairin da ta bari a TikTok. Ba mu iya ganin wasu alkhairai na nasihohi ko azuzzuka ko wasu abubuwa ba sama da wannan bidiyon. Kamar yadda na faɗa, za mu yi magana akan wannan gaba ɗin gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Shahararren marubuci a shafin sada zumunta Datta As-Salafi ya ba da labarin mutuwarta, sannan kuma ya siffanta ta da ainihin wato ko cewa mai rawa a TikTok ta mutu. Wannan shine title ɗin rubutunsa. Datta yake cewa akwai wata yarinya bazawara ta kware sosai a TikTok, tana rawa da girgiza, tana juya mazaunanta yadda ta ga dama a TikTok. Ba shakka wannan abu da Datti ya faɗa abu ne da zamu iya cewa dama Datti ya san bidiyoyin ita wannan baiwar Allah, in kuma bai sani ba to ya samu labari daga waɗanda suka sani. Bana ji hakan nan zai ganta da wancan bidiyo da aka ganta da hijabi tana karatun Alkur'ani ya siffanta ta da waɗannan kalaman. Yake cewa yau mun waye gari ba ta duniya. Allah ya karɓi rayuwarta, ta mutu ta bar bidiyon rashin albarka da ta yi a TikTok. Bidiyon zai tabbata a yanar gizo har a tashi duniya. Wannan yana daga cikin abin da matan TikTok da sauran masu fitsara a media suka kasa ganewa. Duk abin da aka ɗaura shi a yanar gizo ya hau kenan, zai tabbata a intanet har zuriyarka su ƙare gabaki ɗaya a doron duniya. Kin zo kina rawa kina juya duwawu a TikTok, ba kunya ba tsoron Allah. Shin ba kya tunanin 'ya'yanki da jikokinki za su zo su gani? Ba kya tunanin ko a cikin zuriyarki akwai babban malami ko wani babban mutum da zai shahara? Yake cewa mutuwar wannan 'yar TikTok wa'azi ne da ishara, gashi yanzu ba za a tuna da komai ba sai rawan fitsara. Allah muke roƙo ya yafe mata, Allah ka shirya da masu fitsara a TikTok. Haka Datti Asalafi ya wallafa wannan labari. Kawo zuwa yanzu bayan wallafa labarin an samu kimanin mutum 2,500 sun yi like sun da wanda suka reacting na kuka da dai sauransu, da kuma comment da aka samu kimanin mutum 800 da ko rubutu comment 862, an samu mutum 117 sun yi sharing na wannan rubutu na TikTok. Bayan wannan rubutu na Datti Asalafi, na ci karo da wani bawan Allah yana ƙaryata wato waɗannan kalamai da Datti Asalafi, inda ya sanya bidiyon Shatu Bawa yana cewa wannan shine abin da ta bari, Datti ya tabbata makaryaci, da dai wasu kalamai makamanta waɗannan wanda ya rubuta a wancan shafin. Za mu ƙara magana akan wannan daga bisani insha Allahu ta'ala. El Hajij Hotoro Maji, shahararren marubuci a shafin sada zumunta, shi ma ya wallafa kamar haka, inda yake cewa mutuwar 'yar rawar TikTok, ya ce naga ana ta neman yanke mata hukunci akan rawa da take yi a TikTok kafin rasuwarta. Yace Ban taɓa ganin bidiyoyinta ba, kamar yadda bana goyon bayan rashin kyautawa ga mace ko namiji da ake yi a TikTok. Magana ta gaskiya, rawar fitsara da fitar da tsiraici da ake yi a TikTok ya munana. Haka zalika maganganun batsa da tsagwaron ruwan ashar da ake yi bai kama da aikin 'ya'yan kirki ba. Amma kiyaye shiga tsakanin bawa da mahalicci abu ne mai kyau. Duk abin da ta aikata, mala'iku sun rubuta kamar yadda suke rubuta namu da muke yi da muke raye. Yake cewa fatan gamawa lafiya shine babban abin roƙo a wajen Allah, amma yadda zai yi da bawansa wannan ba hurumin kowa ba ne. Allah ya sa mu koyi darasi daga rayuwar wasu, Allah ya shirye mu, ya tsare mu daga kaucewa ta farkin gaskiya, Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa masu irin halin da aka ce tafi ta yi kafin rasuwarta su gane su gyara. Hakan Maje El Hajji Hotoro ya wallafa wannan, kamar yadda Datta Asalafi ya wallafa. Idan muka haɗa bayanansu, za mu ga cewa dukansu mutane ne kammalallu, natsatsu. Ba na ji a cikinsu akwai wanda yake rubutu na rashin kan gado ko rashin kyauta ko yaɗa labaran ƙarya. Duka sun haɗa akan cewa Shatu Bawa tana yin waɗancan bidiyoyi na raye-raye. Duk da yake shi Maje ya ce bai ga bidiyoyinta ba, amma kuma kamar da labari ya zo masa. To kaga kenan wasu da ya aminta da su sun bashi labarin irin waɗannan abubuwa da Shatu Bawa take aikata. To yan uwa, kamar da nace za mu yi magana a baya, akwai darussa sosai a cikin wannan batu. Akwai alamomin tambaya da ya kamata mu yi magana akan su game da shafe bidiyoyin Shatu Bawa. Tambaya ta farko shine, bayan mutuwar Shatu Bawa, kamar da nace muku na je shafinta kuma ga hotonsa nan na sanya muku, kwata-kwata babu wani bidiyo. An ce bata yada wasu bidiyoyi ba, ga dukkan alamu an shafe waɗannan bidiyoyi ɗin daga wato ko shafin sada zumunta, tare da cewa ga ɗimbin followers nan. Hakan nan mutane sama da mutum 14,000 suka je suka ke bin shafin ba tare da ana ɗora wani bidiyo ba. Babu shakka an shafe bidiyoyin ne bayan mutuwarta. Hatta wancan bidiyo ƙwaya ɗaya na Ƙur'ani ban ga sun bashi a shafin ba, amma dai yana nan yana ta trending a TikTok da Facebook. To babban darasin da ya kamata mu ɗauka a nan shine, za mu gane cewa idan mutum ya yaɗa sharri, to ba zai so ba, haka ƴan uwansa ba za su so wannan sharrin ya ci gaba da yaɗuwa ba. Haka su kansu ƴan TikTok sun yarda cewa ire-iren waɗancan bidiyoyi da ake cewa Shatu Bawa ta aikata, ta ɗora su akai, ba abu ne na daidai ba, abu ne da zai sa ta wanye lafiya a gaban Allah subhanahu wataala ba. Sun san cewa abubuwa ne da za su janyo mata Allah wadai a wajen jama'a bayan mutuwa, za su janyo mata azaba a kabarinta matuƙar an ba su sun ci gaba da yaɗuwa a wannan duniyar ko a wannan manhaja ta TikTok da sauran kafafen sadarwa na zamani waɗanda suke wato yake yiwa a yaɗa irin waɗannan bidiyoyi a cikinsu. To wannan ya isa ya zama darasi ga dukkan mata 'yan TikTok. Duk wata wacce take ganin wannan abin da take na ɗora bidiyoyin tsiraici ko ta fito tana rairaye, babu abin da yake ɗaure mani kai sama da in ci karo da bidiyon da zaka ga mace ta zo baliga. Mafi yawan masu wannan abin zaka samu ba wai 'yan mata ne normal 'yan mata ba, a'a, zaurawa ne da kuma matan da sun girma aure, domin galibi waɗanda zaka ga sun zo an zo an girgiza nono a juya duwa, wata ma direct duwawun kana buɗewa zaka gani, sai dai kai sauri ka kauce in kana jin tsoron Allah. Ana girgizawa ana, to zaka ga galibi zaurawa ne da kuma 'yan mata da suka wuce matsayin 'yan mata. Akwai wacce ta wuce matsayin budurwa, domin ba za a ce budurwa ba ce, ta girma aure, amma ta zaɓi rayuwa a titi ko kuma ta rasa miji, sai ta je take ganin bari ta rage wa kanta zafi ta hanyar yaɗa irin waɗancan bidiyoyi. To ire-iren waɗannan su suke fitowa suna irin wannan fitsarar, amma ake musu kallon 'yan mata ne saboda an yi gyaran jiki, an yi wasu abubuwa. Don haka mafi yawan masu yi, kamar da na faɗa, zaurawa ne da waɗanda sun girma aure, da wasu kuma 'yan mata waɗanda iyayensu ba su yi musu tarbiyya. Duk macen da ita budurwa ce a gidansu amma ta fita ta lalace take yawon duniya, ba za a kira ta budurwa ba. Me budurcin nata kuma? Ba ta da wani budurci. Da haka wannan ya isa ya zama darasi ga zaurawa da waɗanda suka girma aure da wasu fitsararrun 'yan mata waɗanda suke shiga TikTok suna bayyana tsaraici, suna ganin cinyewa ne. Yanzu gashi an bi bidiyoyinta an shafe, ba a iya barin bidiyo ɗaya ba sai wanda ta sa hijabi take karatun Alkur'ani. Abin tambayar a nan shine, me yasa ba a bar sauran ba aka bar wannan? Kaga kenan duka masu yin waɗannan abubuwan gaba ɗayansu kamata ya duk wanda yake da hankali, kafin ka mutu, in ita tana da wanda zai goge mata ko an samu damar gogewa, ba mamaki kai baka da wannan damar. Tun kafin ka mutu kaiwa kanka kiyamul laili, ki bi bidiyoyin da kika san ba masu kyau ba ne duk ki share, ki sa hijabi, ki riga abin da ba rashin kyauta ba ne. Sannan matsalar bata takaita fa akan bayyana tsiraici ba, hatta wannan waƙoƙi da kuke ɗorawa, wallahi sai Allah ya muku hisabi akan sa ranar alkiyama, domin haramci kuke aikatawa. Wannan waƙe-waƙen da wannan kaɗe-kaɗen da wannan raye-rayen da kuke yi kuna jin daɗi, wallahi tallahi haramun ne. Addinin musulunci ya haramta muku.
Da shi mawaƙin da ya waƙar, da masu kiɗan, da ku da kuke bi kuna rawa, gaba ɗaya za ku tare a wutar jahannama, za ku haɗu kuna tsinewa juna matuƙar ba ku tuba ba. Da haka muna kira ga masu yin wannan da su ji tsoron Allah su gyara. Amma game da batun abin da wancan yake faɗi mai cewa Datti a Salafi ko ƙarya ko wani abu, tambayar da za mu yi masa a nan shine, me yasa aka bar iya wannan bidiyo da muka nuna wanda aka ganta tana karatun Alkur'ani aka goge sauran? Matuƙar ƙarya aka yi mata, me yasa ba a sami ire-iren waɗannan bidiyo na karatun Alkur'ani ba? Babu shakka mai wancan magana son zuciyarsa kawai ya bi. Da haka Shatu Bawa ta yi kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kanta ya yafe mata. Kwana-kwanan nan na yi rubutu na ce na yi imani yanzu haka da nake magana a kabari akwai wasu 'yan mata masu raye-raye da wasu 'yan TikTok masu zuwa su raye-rayen iskanci a TikTok, yanzu haka ana musu azaba a kabari. Hujja ta shine tunda manzon Allah ya nuna cewa masu wannan bayyana tsiraici 'yan wuta ne, su kuma sun haɗa tsakanin bayyana tsiraici da rawa da girgiza da jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe wanda duk aikin 'yan wuta ne. To na tabbata a waɗanda suke mutuwa da yawa suna cikin abin da manzon Allah ya faɗa. Waɗanda kuma Allah ya suka tuba, shikenan, rahamar Allah mai yalwa ce ga dukkan waɗanda suka koma zuwa gare shi. Da haka muna kira ga mutane da mu shiga taitayin mu. Mu daina bari wannan duniya tana ruɗan mu. Rayuwa ce da ba ta da tabbas. Yanzu kake mutum ana jima sai a ce kai, sai ka ji kai ba mutum ba ne. Mutum ne za a zo a zauna da shi ana hira, a gurin da ake hira wani zai dan kishin gida, shikenan sai a taba ga ya mutu. Mutum nawa ne zai yi tafiya ya ce yanzu yanzu zan dawo, shikenan ya tafi. Amarya nawa ce aka mata kyali aka sa ta cikin kayan amarci, aka ɗauko ta za a kai ta gidan miji, kowa yana murna ana ganin yanzu za ta fara rayuwa, a hanyar kai ta gidan mijin a yi hatsari ta mutu. Amarya nawa ce kwana ɗaya da aurenta ko kwana biyu ta mutu? Ai kamata ai ma mace tafi kowa tsoron Allah, saboda ita tana fuskantar barazanar naƙuda da mutuwa a wajen haihuwa. Da haka idan muka duba waɗancan bayanai na Datti a Salafi, mace ta yi nazari da kyau. Idan kika yaɗa irin waɗannan bidiyoyi na fitsara kika saki a social media, ba ma kenan da shekara 30 ɗanki ya zama malami a unguwarku, shi ke karantarwa, a riƙa nuna bidiyon da kika aikata, a ce me za ka gaya mutane? Ba mamaki ɗanki ya zo ya hau social media wata ran ya ce zai wa wani raddi na ilimi, ya ce zai karantar da mutane, yana cewa a ji tsoron Allah a bar kaza, a yi ɗauko link ɗin abin da kika yi a tura masa, ko a ɗauko hoton ki a sa a ce kaga abin da mahaifiyarka take, ka farewa babu ka nasiha tukunna. Ba mamaki kafin ma ƴaƴanki su haihu, a ki haihu ƴaƴanki su girma, wataƙila ƙannanki sun taso, kin ga kin karya musu lagon zama wasu mutane shahararru. Ba mamaki rayuwa ta juya, mijin ke zama wani shahararren ɗan siyasa ko ya zama wani shahararre a cikin shugabanni, a dinga yaɗa waɗannan bidiyoyi. Akwai waɗanda sun yi irin waɗannan abubuwan na kunya, an ɓoye bidiyoyin, amma kuma har yanzu in wasu suka so suna dawo da su. Domin in takama ake da agogi, akwai waɗanda suke downloading su ɗora a wata manhajar daban, ko waɗanda suna zaune abubuwan suna cikin computers nasu, suna cikin wayoyinsu, duk sanda suka so za su dawo da su. Da haka Shatu Bawa, Allah ya ji kanta, ya yafe mata, ya gafarta mata. Amma yaɗa wannan bidiyon da ta yi na Alƙur'ani, kamar yadda za ku ga su a cikin bidiyon suna ta cewa a goge, a goge, a goge, ba shakka inda bidiyoyin da ta yi masu kyau ne, babu dalilin da zai sa a riƙa cewa wai a goge, a goge, a je a yi reporting dan a goge. Kowa ya san bayan da za a ce irin waɗannan bidiyoyi na karatun Alkur'ani ne kuma a riƙa zuwa ana cewa a yi reporting dan a goge, ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da shirya mana zuriya, ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu ikon cikawa da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.